Asirin fitar da sefa miliyan 40. Eh, sefa miliyan 40 kuma a cikin minti 30, kuma nan take a cikin sauƙi. Wallahi tallahi wannan asiri da kuke gani, idan ka aikata shi minti 15, kai minti 30 ɗin ma ya yi yawa. Saboda shi wannan asiri ne wanda yake kawai duka ɗauka ne, ana yi shi kenan kawai. Wannan asiri ne wanda yake na masu ɗan manya manyan buƙatu haka. Saboda akwai masu mana magana tasarifi na miliyan 3, miliyan 2. To gaskiya mu ba ma yin asirin tasarifi ƙasa da miliyan 2.5. Daga miliyan 2.5 ne yake farawa zuwa miliyan 500. Eh, kuma na kowane irin kuɗi, ko dala, ko euro, ko pound, ko naira, ko riyal, ko lira, ko dirham, ko rufi, kowane irin kuɗi a faɗin duniya. Eh, za a fitar da shi nan take a cikin sauƙi. Saboda shi jinni bai san wani daɗewa ba. Saboda shi jinni ne zai maka abu a cikin saƙon ɗaya, abin da zai baka mamaki. Mu muna harka ne da jinnu, shi yasa kuke jin muna zancen tasarifin mu baya daɗewa. Ka san akwai waɗanda in suka fitar maka da tasarifi wani sai yayi 24 hours ma bai fita ba. Wani ma sai yayi awa 12 bai fita ba. Amma da izinin Allah, darajar Manzon Allah, mu namu cikin minti 15, 20 ya fita. Kuma nan take cikin sauƙi, musamman ace a samu ɗaki wanda ba hayaniya ciki. Eh, ko a samu, ko a tafi jeji, ko a samu ɗaki wanda ba mutane sosai, ko a keɓance waje wanda yake ba shi da hayaniya. Saboda shi jinni bai son guri mai hayaniya. Eh, na miliyan 40 ne wannan sefa, kuɗin Nijar kenan. In sha Allah rabbi muna kowa da kowa fatan alkhairi, musamman mutanenmu na Nijar, Libya, kamar Chad, Taiwan, Qatar, South Africa, Burkina Faso, Algeria, Nigeria. In sha Allah rabbi za a iya ɗaukan number mu a mana magana ta WhatsApp domin ƙarin bayani.